Wai zai dawo da master plan, zai dawo da wane ne kaza. Wallahi kace da yi mai master plan bai sani ba.
Na san mun yi soyayya da matata a cikin hotel, amma a gidan aurenmu, ranar da ya zo, daga ranar da ya zo, tun daga ranar ni da ita ban samu farin ciki ba har yau.
Ganduje ya yi wa Kwankwaso gori. A hotel ne kawai na ji daɗin Sadiya Haruna, ba a rayuwar aure ba, cewar G-Fresh. A halin da ake ciki yanzu a masana'antar Kannywood, abubuwa sun tsananta, sannan kuma a TikTok kuma abubuwa sun yawaita na alfasha. A halin yanzu dai babban matsalar da take faruwa shine rikici da ya fi ɗaukan hankali shine rikicin Sadiya Haruna da G-Fresh, wanda yanzu haka halin da ake ciki G-Fresh ɗin an yi wani live bidiyo da shi inda ya nuna matuƙar damuwa da kuma Allah wadai da halin Sadiya Haruna. Sai dai dama wasu sun ce turan gini turan zane, sannan duk wani abun da ba a yi shi cikin turba addini ba da kuma koyarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to dole daman zai taɓarɓare. A yanzu dai haka G-Fresh ikirarin da yake shine bai taɓa jin daɗin Sadiya Haruna ko ta kyautata mai ko da wani abu ba tun lokacin da suke hotel har zuwa yanzu da suka yi aure. Bai sake jin wannan daɗin ba. To ga dai bidiyon nan inda G-Fresh ake hira da shi yake bayyana wa jama'a ga baƙin cikin nan akan Sadiya Haruna. Sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa. Ku sha kallo lafiya.
Nan ta zo tana gaya muku wata magana daban saboda ta rena muku hankali. Na rantse da Allah, in mutum kwakwalwar shi daƙiƙi ne bai gane wannan halin wannan matar ba, na rantse da Allah ɗan wahala ne, jahili ne. Allah.
Ashe kai ma ka ji zancen da take yi a live ɗin nan na Ismail.
Kin san Allah, kin san Allah, kin san Annabi? Ta ce wai ba ta yi komai ba.
Suka ta faɗa.
Ita ta san da wanda na gan, ita ta san da wanda take tare da shi banda mijinta. Ita ta san tana tafiya ta je inda take so, ta je gurin da take so, ta yi kwanaki da take so ba da yawun mijinta ba, ta yi blocking din ma mijinta.
Sosai.
Ƙarya ne.
Ni ma na ji fira da suke yi. Yanzu nan na ji tana fira.
Ai da an ɗauko ni, a ɗauko ni kawai an ya gagara, a ɗauko ni mana.
Shi ita gaskiya ɗaya ce. Ita gaskiya ɗaya ce.
A to. A yanzu da ta sauka daga wannan wayar, na rantse da Allah ihu da dariya za ta tsaya tana yi. Waye ya kai ni son sulhu?
Wallahi sosai, mu mun sani ai.
Waye ya kai ni son sulhu? Wacce take son sulhu ita za ta kai ni kotu?
A'a.
Wacce take son sulhu ita za ta yi blocking din waliyinta?
Sosai.
Wacce take son sulhu ita za ta yi blocking din duk ƴan uwana a waya? Wacce take son sulhu ita za ta yi blocking din mijinta? Ba ma magana son sulhu ba, as in she trying to tana so ta confuse mutane su zama irin, kin gane? Su zama irin Kai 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 kai.
Eh.
Allah na gode ma. Allah na gode ma. Ai bayan da za a yi ƙarya ta hau kan gaskiya, bayan da za a yi ƙarya ta hau kan gaskiya.
Sosai kuwa ai.
Mu da wannan auren fa wani ne fa ya raba wannan auren. Bari in gaya muku, kuma ba wai ya raba auren ba, tunda ni ban sake ta ba. Yauwa, in ma damfara suka shirya da ita da shi, ni ba za su damfaran ba. Billahi lazi ba su damfaran ba, kuma ina son ta, shi sa na aure ta.
Sosai.
Aure ko kwana ɗaya ban yi na farin ciki. Na san mun yi soyayya da matata a cikin hotel, amma a gidan aurenmu, ranar da ya zo, daga ranar da ya zo, tun daga ranar ni da ita ban samu farin ciki ba har yau. Ta nuna wani wawa ya fi mijinta. An yi magana tana cewa wai mai ta yi.
Wallahi ba ta kyauta ba. Ita gaskiya fa ɗaya ce, komai za ka yi ka faɗi gaskiya.
To wai ni na taɓa ganin ma abu irin wannan?
Assalamu alaikum. Dan uwa, dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah, rashin adalci dai ba a kyauta maka ba, but please just take everything easy, dan Allah. Don Allah. Just calm yourself. Everything is going to be fine. Allah ya san kana da gaskiya.
Everything is fine. Everything is fine. Saboda na rantse da Allah ba ta cutar da ni ba. Planning take iri iri.
Ni na sani, it is so obvious.
Plan take iri iri.
Su da suka kawo maganar gaskiya da didn't do the ba su yi justice to maganganun nan ba, because it is so glaring da komai kowa ya sani. In har kina da gaskiya, allow him to talk.
A baka Kai ma tunda har ta buɗe kuma ta ce bata yi magana ba kafin ka zo, kuma it was all about you tun kafin ka shigo gidan nan.
Shine.
It was all about you. They were discussing you all through. So da an baka ka shigo kai magana, kai ma an ji naka side ɗin. In kafin ka magana sai a baka a ce, sai a ce eh mana tana son shi, yana son ta.
Suna son junansu gaba ɗaya.
Kafin nan sai a ce mashi don Allah kai ya expose
Wallahi duk suna son junansu.
G Fresh.
Da sai a ce kai ya
Sai ɗan ya shigo ciki ya ce
G Fresh.
kai ya
ba
Yaro da guri.
Amma don Allah, don Annabi.
Da Allah a bar maganan nan.
Bace magana.
Amsar mun yi magana da shi yanzu, shi ma zai zo ya ma magana. A bar maganan nan da Allah.
Magana ta iyaye ne, ba magana
Kana ji?
Tun da kaji tana faɗi yana Suna son A ringa maganar su.
A bar maganar. A batta da Allah. Dan Allah, dan Annabi, a batta.
Jahili, wani daƙiƙin banza, wani ƙaton Dan uwar shi ya san sanda na aure matata ne?
Dan Allah a bar maganar. Mi abin mi ɗauko wani topic.
Ko ya san yanda na nemi kuɗi na aure ta?
Kana ji na?
Wani banza, ƙaton banza, Allah ya tsine mai albarka, waye shi dan uwarsa?
G-Fresh. G-Fresh, wannan magana
Allah amma
Kaka yi blaming kowa, kana ji na? Kaka yi blaming kowa. Abu ya riga ya zo social media kawai.
To ai in za ka yi judging abu sai ka
Ji both side, sai ka ji both side.
Kowa yanzu yana so ya ji me zaka ce.
san wannan ɓangaren, ka san wannan ɓangaren, hauka.
Dan Allah, dan Annabi, kar ka ce komai.
Ta ce wai ta Ta ce Kun ce ana maganar sulhu, an ba ɗauko na yi sulhu.
A bar jama'a, dan Allah ku bar maganan nan. Yau.
Abu ɗaya da nace kawai cewa nayi, kawai cewa nayi sulhun ake so shine kika kai.
Ku bar maganan nan da Allah. Yawwa. A bar magana da Allah. Yawwa.
Sosai, a ban magana.
Shi ne ba abin da na faɗa.
Mu batta da Allah.
A social media.
Yanzu mutane kowa, kana ji ba?
Na ce sulhun kike so kuma kika kai ni kotu, ina zaman zamana ba.
Yanzu kowa yanzu ka duba mutane. Kowa damuwarsa ya ji me zaka ce.
Wallahi.
Dan Allah kar ka yi magana. Dan girman Allah. Kaga yanzu muka gama waya da Oga Amsar.
Nan da za a yi.
Shi abin da ya ce ma zai zo ya gaya maka kashe live ɗin nan.
Dan Allah, yanzu wasu gani suke kamar ma ita ce da gaskiya fa.
Yawwa.
A'a, ka
Dan yanzu muka gama, kana ji ba?
La ilaha illallah.
Ya san mai gaskiya, san mara gaskiya.
Shi yanzu ma mun gama magana da Oga Amsar yanzu a waya. Dan Allah, dan Annabi, ya ma ce zai zo ya gaya ma kashe live ɗin nan.
Ka bar
Dan girman Allah a bar magana.
Shi ma Oga Amsar ɗin hana shi magana suke a gurin. Shi ma Oga Amsar ɗin hana shi magana suke a gurin.
Yawwa. Dan Allah ina gidan.
Kana wannan magana.
Tunda aka fara magana ina gidan har aka gama, da Allah mu bar maganan nan.
To shi ma hana shi magana suka yi. Kai kuma kana cewa wai in yi shiru ni kan yi magana.
Yawwa. Yawwa.
To ai kaga yanzu baya ba kowa a nan, ba su suka buɗe gidan.
A bar magana da Allah.
Kawai ka bar magana.
A bar magana, mu ɗauko firanmu da muke yi na harkokinmu da Allah.
Communicating magana.
Yawwa.
Ni ban yi blocking ɗinta ba. Ni ban yi blocking ɗinta ba. Duk abin da zai zo zai je ya zo. Na ta nuna wani banza, wani ɗan shegiya ya fi mijinta.
A bar magana.
Har gobe kuma haka ta nuna. Ce mata ne ma dan me baki aure shi ba?
A bar magana.
Kin san kina son shi, kina
Ka yi haƙuri.
A bar magana da Allah.
ƙaunar shi. Me yasa baki aure shi ba?
Yawwa.
Uban wa za a hana ya faɗi gaskiya?
Dan Allah ka bar magana.
Duk abin da zai faru ya faru mana. Wace ce ita? Wace ce ita? Wace ce ita? Bata san komai ba, tana ganin wai ta san abu, ba abin da ta sani. Ba abin da ta sani.
G-Fresh, kowa ya san ba a kyauta maka ba.
Kin je kin fifita wani tsinanne akan
Amma dan Allah ka yi
Abin da nake son gaya mai kenan.
mijinki. Mun je Hisba, Hisba suka yi adalci.
Wannan yaro da kuɗi.
Tarayyan, a'a, Jifra, tarayyan mu da kai, dan girman Allah mun kai matsayin da zamu baka haƙuri, kar kai magana kuma kar kai, dan girman Allah.
G-Fresh, ka yi Ai kaga suna ta magana cewa ba ta kawo magana social media.
Mutunci ne haɗa mu da kai.
Magana ta ƙare, kana ji?
Kawo magana social media, so just zip up your
Kar ka ƙara magana.
She is my wife. She is my wife.
Ka daina maganan, ka daina.
Ba ta isa ta saki kanta ba, duk yawon da take da inda take da ba da yawuna ba.
Yawwa. Dan
Labari na gaba kuma shine Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fito ya bayyana wani abu inda ya yi wa Kwankwaso gori, inda yake cewa lakabin dakta da ake faɗa wa Kwankwaso na ƙarya ne, sannan ba injiniya ba ne, injin miya ne. Sannan kuma ya ce in kuma ya isa ya fito da satifiket ɗinsa mu nuna a gidan jarida da duniya, in ji shugaban riƙo na jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje kenan. Sai dai baya ga haka kuma dama Ganduje a wata hira da ya yi da manema labarai da kuma magoya bayan jam'iyyar APC a Abuja, tun daga wannan lokacin ake ganin yana caccakan Kwankwaso da kuma gorin da ya masa da sauran wasu abubuwa makamantan haka, wanda hakan ta jawo ya fito ya yi wannan magana. Amma kuma wannan hirar dai ita za ta fayyace muku komai, duk wani abun da ya faru tsakanin Ganduje da Kwankwaso. To ku naɗa ƙafa ku kuma buɗe ido da kyau domin ku kalli hirar. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Abuja yake so a bashi minista ba, shi sa ya rushe rushe a Kano, wai zai dawo da master plan, zai dawo da wane ne kaza. Wallahi kace da yi mai master plan bai sani ba. Za mu gyara master plan na Kano, dama mun yi wa mutanen Kano alkawari za mu yi rushe-rushe, ko bene 1000 kai sai mun rushe kaza da kaza.
Yana buga ƙirji. Ka san jahili idan bai san shi jahili ba ne, ɓata ya tabbata.
Gaskiya ne, baba.
Jahili bai san jahili ba ne, ɓata ya tabbata.
Gaskiya ne, baba.
Abin da ya same shi kenan.
Ja kwana.
Abin da ya same shi kenan. Saboda haka shugaban ƙasa ce hasada ga mai rabo. Ba dai so yake wai a bashi ministan Abuja ba, to kawo mace mu bata ministan Abuja. Kawo Dr. Mariya, kawo Dr. Mariya. Shi da yana sa dokta a sunansa, ƙarya yake, ba dokta ne. Dokta ne, ni da shi mu buga certificate ɗin a jarida gobe.
Fulamba ne, baba. Fulamba ne, fulamba ne.
Marigayi Alhaji Abubakar na Allah ya ji kansa, da zai kai shi ƙara kotu cewa ba dokta ba ne. Mu nan muka je muka ba Abubakar Rimi ya fasa, sannan ya daina sa dokta. Daga baya da yake an manta, yanzu ya fara wai dokta, wai injiniya, injin biya ne.